Kwakwalwar ɗan Adam, wadda ita ce sashe mafi mahimmanci a jikinsa, tana fuskantar haɗari a duk lokacin da ya shiga fagen wasa. A nan cibiyar bincike ta Jami'ar Boston, likitoci masu binciken cututtuka na ƙoƙarin fahimtar yadda ƙwaƙwalwa ke ji idan kan mutum ya bugu. 'Yan wasan ƙwallon gora da na wasan kan ƙanƙara da kuma 'yan wasan ƙwallon ƙafa irin na Amurka su ne ke ba da yawancin ƙwaƙwalwar da ke cibiyar bayan sun rasu. A yanzu kuma tsoffin 'yan wasan ƙwallon ƙafa da na zari ruga su ma sun bi sahu. Abubuwan da likitocin suka gano dai na da matuƙar tada hankali. Abin da ya fi janyo damuwa dai shine buga ƙwallo da ka. A cewar ɗaya daga cikin fitattun likitocin ƙwaƙwalwa na duniya, ƙwaƙwalwar 'yan wasa na sauyawa ko da kuwa babu abin da ya bugi kan nasu bayan sun kwashe shekara ɗaya kacal a matsayin 'yan koyo.
Mun ga cutar CTE mai janyo mutuwar ƙwaƙwalwa a wajen 'yan wasan ƙwallo. Mun ga wani ɗan wasa mai shekara 29 da ya mutu da cutar.
Ƙwallon ƙafa dai shine wasan da ya fi farin jini a duniya. To amma ko za ku bari ɗanku ya yi irin wannan wasan idan kun san cewa a nan gaba zai yi fama da muguwar rashin lafiya?
Ina tsammanin ya kamata mu duba yadda ƙananan yara ke buga ƙwallo da ka. Ina jin yaran na fuskantar haɗari saboda ƙwaƙwalwarsu da wuyansu da kuma jijiyoyinsu ba su gama haɗuwa ba.
Yanzu haka a Amurka wata ƙungiyar iyaye ta shigar da ƙara a kotu tana neman hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya wato FIFA ta haramta buga ƙwallo da ka a wasannin matasa.